Rikici da kuma zanga-zanga gami da musayan kalamai yana ci gaba ne da barkewa a jihar Kano. Jim kaɗan dai bayan da kotun ɗaukar ƙara ta bayyana akan cewa ta tsige gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf a ƙarshen jam'iyyar NNPP. Haka zalika kuma daga bisani aga wata takardar kwafi ta fito akan cewa tabbas Abba Kabiru Yusuf shine da ɗan takara a takardar da kotun ɗaukar ƙara ta fitar, sai dai kuma daga bisani kotun ta musanta zargin. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ƙara jin yadda 'yan APC suke zargin cewa tabbas 'yan jam'iyyar kayan marmari suna yunƙurin tara tarzoma a jihar Kano a yau kenan 29 ranar Laraba ga watan 11 shekara ta 2023. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin irin martanin da tsohon shugaban hukumar INEC wato Attahiru Jega akan cewa tabbas kamata a tsaya a ringa ƙwararren bincike akan irin hukuncin da kotu take yankewa akan zaɓukan da aka gudanar, domin matuƙar idan ba ƙwararren bincike al'umma za su fara tunanin cewa ba fa al'ummar da mutane suke zaɓa shi ke cin nasara ba, wanda yake da ubangida shine dai yake iya lashe zaɓe, musamman ma dai abin da yake yunƙurin faruwa a jihar Kano. Haka zalika dai kuma za dai ƙara sauraron irin yadda ita ma jam'iyyar NNPP masu kayan marmari so ƙara shigar da ƙara kotun alƙalai da akan cewa a gaggauta bincike akan irin yadda ake gudanar da shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano, domin tabbas akwai laujuka ma cikin naɗi ba ma lauje ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A dai cikakkun rahotannin. A yau ne dai 29 Laraba ga watan Nuwamban shekara ta 2023, 'yan jam'iyyar NNPP suke gudanar da zanga-zangar lumana a babban birnin ƙwaryan jihar Kano Daban, yayin da wasu ɓangarori ake ci gaba da gudanar da salloli, wasu ɓangarori kuma ke ci gaba da gudanar da saukan alkur'anai, wasu ɓangarori kuma ke ci gaba da gudanar da tarin addu'o'i domin samun nasarar gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Yusuf a kotu. 'Yan jam'iyyar NNPP sun bayyana kan cewa tabbas sun fuskanci lamarin akwai maguɗi da kuma lauje cikin naɗi, don haka ba su da wata madafa face su koma ga Allah subhanahu wataala, da dama can a gurin Allah suke nema ba a gurin ɗan mutum ba. Hakan ne dai yasa suka fito zanga-zangar lumana da kuma ƙin jinin ɗin abin da kotun ɗaukar ƙara take musu. Hakan ne dai abin ya ƙara ta'azzara 'yan jam'iyyar NNPP masu kayan marmari a jihar Kano, yadda 'yan APC suke zargin cewa tabbas suna yunƙurin tada tarzoma ne a jihar Kano Dabo. Shugaban jam'iyyar NNPP masu kayan marmari a jihar Kano ya yi kira ga majalisar alƙalai ta ƙasa da ta binciki takaddamar da ke kewaye da hukuncin kotun ɗaukar ƙara kan rikicin zaɓen gwamnan jihar Kano. A ranar Laraba 22 ga watan Nuwamba, kwamitin aiki na jam'iyyar NNPP ya kira ga majalisar alƙalai da ta fara bincike kan hukuncin yayin da lamarin siyasar na Kano ke ci gaba da jan hankalin 'yan Najeriya. Da yake jawabi ga manema labarai a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, sakataren jam'iyyar NNPP na ƙasa Dipo Oleku, wanda wakilcin muƙaddashin shugaban jam'iyya ne na ƙasa Abba Kawu Ali, ya bayyana cewa kwafin takardar CTC da lauyoyin jam'iyyar suka samu ya nuna ƙarara cewa hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ya kai nasarar ga gwamna Yusuf. Muna kira ga majalisar alƙalai da ta fara bincike ba tare da ɓata lokaci ba don gano abin da ya faru a cikin lamarin. Bugu da ƙari, muna kira ga shugabanni, dattawa da sauran manyan masu ruwa da tsaki a aikin Najeriya, ciki har da kafofin watsa labarai, da shiga cikin lamarin domin daƙile hatsarin da irin wannan zai haifar, musamman ga dimokuraɗiyyar mu da ƙasa baki ɗaya. Hakan ne dai ya sa tsohon shugaban zaɓe na ƙasa wato Farfesa Attahiru Jega ya bayyana akan cewa tabbas matuƙar fa ana so a tsaftace harkar zaɓe a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, to fa kamata ya hukumomi su dinga aikin da ya kamata, ba wai a dinga ba wa masu uwa masu ubannin gida mulki ba, alhalin kuma wanda al'ummar ƙasa suka zaɓa daban, wanda su kuma can sama masu uwa a gindin murhu suke zaɓa daban, musamman ma dai a abubuwan da yake yunƙurin faruwa a jihar Kano. An dai zanga-zangar nuna goyon bayan jam'iyyar NPP sun mamaye tituna a jihar Kano a ranar Laraba, yayin da suka yi zanga-zangar zaman lafiya da kuma nuna kan cewa tabbas su fa dai suna nan akan bakansu gurin marawa Abba Kabiru Yusuf baya. Kuma kazalika dabbannin al'umma dai suna ta bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa tabbas Abba Kabiru Yusuf shine dai ɗan takarar da ya lashe zaɓe. Kawai dai yunƙuri ake da kuma ƙoƙarin munamuna ake a sauya alƙaluman zaɓen a bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin shine dai wanda ya lashe zaɓen. A sauraro, idan dai ba ku manta ba, Jam'iyyar NNPP dai su ne su ƙara ɗaukar ƙara jim kaɗan bayan da kotun sauraron ƙaran zaɓe a jihar Kano ta yanke akan cewa Abba Nasiru Yusuf ne shine dai wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar, yayin da aka soke wasu ƙuri'u, wanda hakan dai ya ba wa gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Yusuf cikas, yayin da shi kuma Nasiru Yusuf Gawuna ya samu nasara. Daga nan suka ɗaukar ƙara zuwa babban kotun ɗaukar ƙara. Daga nan ne dai kuma aka yi munamuna, da ƙarshe ma dai aka bayyana akan cewa a nan ma dai Nasiru Yusuf Gawuna shine dai wanda ya lashe zaɓe, kuma kazalika ana umartan gwamnan Kano da ya bawa Nasiru Yusuf Gawuna naira miliyan 1. Sai dai kuma ana cikin hakan ne dai sai kuma wata kwafin takarda ta fito daga CDC, wanda kuma takardar take ɗauke da cewa tabbas Abba Kabiru Yusuf dai shine halittaccen gwamnan jihar Kano. Sai dai kuma ita jam'iyyar APC ta kalubalta sahihancin takardar CTC da ke tabbatar da Abba Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Ya bayyana cewa takardar CTC da ke tabbatar da zaɓen Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano kuskure ne. Farfesa Kanna ya yi ƙarin haske ne yayin da yake jawabi ga manema labarai a ranar Laraba babban birnin tarayyar ƙasar Abuja a sakataren jam'iyyar na ƙasa, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust suka rawaito. Ya ce an samu rudani a jihar Kano a ranar Talata 21 ga watan Nuwamba da fitowar kwafin takardar CDC na hukuncin kotun ɗaukar ƙara kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Sai dai kuma Anthony Janar na jihar Kano kuma kwamishinan shari'a Haruna Isa Dederi ya yi ƙorafi cewa takardar CDC ɗin ya nuna cewa kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da nasarar Yusuf a zaɓen. Da yake martani, mai ba APC shawara kan harkokin shari'a ya bayyana ci gaba a matsayin kuskuren rubuta da kotun za ta gyara. Sai dai kuma mu da muke lauyoyi mun san cewa sau da yawa kurakuran rubutu suna faruwa a kwafin takardar hukunci na CTC. A ka'ida ba zai zama rudani ba idan da a ce ba a batun siyasa ba ne, domin ba zai zama karo na farko da za a ga kurakuran rubutu irin wannan a cikin hukunci ba. Kuma a matsayinsu na lauyoyi mun saba da irin wannan yanayi. Abin da ake yi shine kawai a gyara wannan kuskuren. Abu mafi muhimmanci shine hukuncin da aka karanta a gaban kotu shine dai, kamar yadda Farfesa Kanna ya bayyana. Sai dai babban magatakardan kotun ɗaukar ƙara Umar Bangare ya kawo ƙarshen cece-kucen da ake yi kan hukuncin da kotun ta yanke kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Mr. Bangare ya ce abin da aka gani a takardar da ta fitar na hukuncin shari'a kuskure ne na wallafa, wanda kuma bai karyata ko sauya sakamakon kotun da ta yanke ba. Sai dai su kuma 'yan jam'iyyar NNPP ganin suke fa tabbas yunkuri ake sai an ƙwace mulki daga hannun Abba Kabiru Yusuf gwamnan jihar Kano ta ƙarfi da yaji, domin kowace hanyoyi in suka bi sai a kawo wasu irin hujjoji. Hakan ne da ya sa 'yan jam'iyyar NPP suka fito zanga-zangar lumana a yau Laraba akan titunan jihar Kano, yayin da wasu kuma suke cigaba da gudanar da salloli, wasu kuma suke jan alkunutu domin ganin Abba Kabiru Yusuf ya zama halittaccen gwamnan jihar Kano a kotun koli, wanda dai daga nan ne dai duk hukuncin da kotun ta yanke nan ne dai kotun Allah ya isa. Sai dai kowa dai ya rungumi kaddara a jira kuma nan da tsawon shekaru 4 in za a sake zaɓe duk wanda Allah ya ba wa nasara. Sai dai kuma har yanzu dai dattijai sun fara kira ga kwamitin zaɓe da ita karar kanta kotu, musamman ma dai Atiku Abubakar ya korafi akan cewa tabbas jam'iyyar APC suna amfani ne da ƙarfin iko da kuma ƙarfin kotu, suna ƙwace duk wasu makamai suna ba wa 'ya'yan jam'iyyarsu, kamar yadda ɗan takarar gwamnan ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya bayyana irin nashi takaicin. Masu sauraro, kuma dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment game da irin abubuwan da suke faruwa, musamman ma a irin zaɓukan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya da kuma jihar Kano Dabo.